Tambayar tasa tana da kyau cewa an ce wanda ba musulmi ba, idan kes ya haɗa shi da musulmi zai rantse. To rantse wannan da zai yi, idan ya je ya rantse da wannan abu da ya yarda da shi akan ƙarya, shin Allah subhanahu wa ta'ala zai masa azaba ko ba zai mar ba? Shi kan dama ɗan azabar ne ma gaba ɗayansa. Mun gane shi dama bai da wani zaɓi, ko ya rantse akan gaskiya ko akan ƙarya, shi dai za a mar azaba. Amma ana neman hanyar da za a tsoratar da shi yayi gaskiya ne. Mun gane? Saboda kusan suna kallon girman wannan itatuwan da wannan abubuwan da suke bautawa a matsayin Ubangiji. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Suna ganin su wa'innan ɗin wasu wasiɗa ce, wani tsani su ne zuwa ga Allah. Don haka shine za a ba su su rantsi. Kai dai da kake musulmi, ana buƙatar ka samu haƙƙinka ne ta hanyar kamar tsitsiye su, su zo su yi abin da suke tsorace da shi domin haƙƙinka ya fita. Amma musamman dama mukan ai muna kallon wannan gumakan, in na dutse ne dutsen banza, in na ice ne icen banza, ko in an baka shi ma za ka zo ka sa shi a wutar murhu, kai kanka kona ka ci gaba da uzurinka. Wannan shi ne, Allahu a'lam. Na.